Nan take ya ɗora battar ƙarfen na akan wani dutse, ya je kusa da ita ya ce, ya kai Markawul Sabus, ka yi sani cewa yau shekarar ka 57 a cikin wannan battar ƙarfe ba tare da ka shaƙi iskar duniyan nan ba mai ɗan karen daɗi. Idan ka amince da buƙatar mu, za mu buɗe wannan batta ka fito. Ko da faɗin haka sai suka ji an kyalkyale da dariya. Sannan aka ce, ya kai mai wannan magana, na yadda zan biya muku kowace buƙata idan har kuka buɗe na fito. To amma menene sakamakona? Kun sani cewa na shekara 57 a cikin kuncin rayuwa domin an raba da masoyiya ta Fatisa, kuma a halin yanzu Fatisa ta mutu. Ina amfanin rayuwata a doron ƙasa? Me za ku bani ya ɗauke min kewar Fatisa? Jafar ya ce, kwantar da hankalinka, za mu baka wata kyakkyawan mace wadda ta fi Fatisa kyau sau 100, kuma da zarar ka fito za mu nuna maka ita yanzu. Abinda muke so da kai kawai, kai mana rantsuwa da darajar soyayyarka da Fatisa, za ka cika mana alƙawari ba tare da ka yaudare mu ba. Ko da jan haka sai aljani Markawul Sabus ya shiru tsawon ɗan lokaci bai ce komai ba. Daga can sai ya ajiye zuciya ya ce, amma fa kun ɗaure ni da jijiyata, dole ne na kasance mai cika alƙawari na gare ku. Nan take Markawul Sabus ya yi rantsuwa da darajar soyayyar da yake Fatisa cewar ba zai ci amanarsu ba. Yana gama yin rantsuwar, Jafar ya kwance igiyar da aka ɗaure bakin wannan battar ƙarfe. Buɗewar take da wuya wani yalan hayaƙi ya fita burtu daga ciki, ya yi tsiri zuwa sararin samaniya kamar zai tokare da hadari. Sannan a hankali hayaƙin ya rikide ya zama wata jibgegiyar halitta ta wani kyakkyawan aljani mai siffar bil'adama. Markawul Sabus ya miƙa game da doguwar hamma, sannan ya dubi su Jafar da su aljani Nargas waɗanda ke gabansa tamkar kiyashi. Sai cika da mamaki ya ce, oh, yanzu waɗannan ƙananan halittun ne suka ceto rayuwata daga hannun Sarki Lukmanu. Lalle na yarda cewa mai nisan kwana shi zai sha kallo a duniya. Tabbas kun cika hatsabibai. Markahul Sabus na gama faɗin haka sai ya sake rikida, girman sa ya ƙara ƙanƙancewa, ya dawo daidai da na bil'adama. Sannan ya dubi Jafar ya ce, yaro, faɗi buƙatar ku naje. Muna so ka je bangon ƙarshen duniya ɓangaren gabas da kudu da arewa, ka ɗauko mana sassan wata kuba da ake kira Miftahu Zarbil domin mu buɗe littafin kundin tsatsuba. Ko da jin wannan batu sai Markahul Sabus ya bushe da dariya ya ce, ai buƙatar ta kuma mai sauƙi ce. Na rantse da darajar soyayya ta ga Fatisa zan iya gama wannan aiki cikin kwanaki 150. Jafar ya ce, mun san da haka, amma ka sani muna so ne ka yi tafiyar nan tare da mu, domin muna tsoron kada aljani Durfus ya farka daga baccin kwana 40 ya zo ya halaka mu. Markahul Sabus ya bushe da dariya a karo na biyu ya ce, ba matsala, zan tafi da ku, kuma ina tabbatar muku da cewa muddin kuna tare da ni ba wani tsautsayi da zai hau kanku. Yanzu ina alƙawarin mu da ku, ku nuna min kyakkyawar da kuka ce tafi masoyiya ta Fatisa. Take Jafar ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu, sai ga hoton Gimbiya Sima kwance a ƙarƙashin ƙasa cikin kurkukun nan na Sarki Lukmanu. Har yanzu bata farfado daga dogon suman da ta ba sakamakon mangarewa da aljinin Durfus ya mata. A kusa da ita kuma Jarumi Hubairu da Waziri Kaddar ne a kwance suna baccin dole. Yayin da aljini Markawul Sabu zai arba da Sima, sai kyawun ta ya bugi zuciyarsa ya ruɗe kuma ya ɗimote. Ya ce, tabbas wannan mace ta fi masoyiya ta Fatisa kyau. Maza ku hau bayana mu tafi zuwa biyan buƙatar ku. Na yi na dawo na mallaki wannan sarauniyar kyawu ta ƙara min da bakin cikin shekara da shekaru. Take Markawul Sabu zai sake rikida ya zama babbar halitta. Cikin zafin nama ya suri Jafaru, ya lisa Nargas da Gulzum ya aza su a bayansa, yana buɗe fuka-fukansa ya luluka da su cikin sararin samaniya, yana mai keta hazo cikin tsananin gudun da ya fi na tauraruwa mai wutsiya. Kamar yadda ya alkawari haka al'amarin ya kasance. Wato cikin kwanaki 150 aljanin Markawul Sabus ya kewaye bangwayen ƙarshen duniya uku da su Jafaru, kuma ya ɗauko musu sassan kubar Miftahu Zarbil. Daga nan suka ɗunguma zuwa kurkukun nan na Sarki Lumanu, suka iske su Jarumi Hubaira a kwance har yanzu ba su farka daga bacci ba.
Nan take Jafaru yau Markawul Sabus izinin ɗaukar Gimbiya Sima. Cikin tsananin farin ciki ya ɗauke ta ya tafi da ita abinsa. Su kuwa su Jafaru sai suka tafi suka bar jarumi Hubairu da Kuddaru kwance a wajen. Bayan sun yi nisa da wajen ne Elisa ta dubi Jafar ta ce, wai shin yaushe ne su jarumi Hubairu za su farfaɗo daga wannan dogon baccin da suke? Jafar ya kirkire da dariya ya ce, ba za su farka ba sai ranar da aljani Durfus ya farka daga baccinsa. Wannan rana kuwa za ta zo daidai da ranar da muka gama karanta littafin nan na kundin tsatsuba. Ko da jin haka sai suka bushe da dariya gaba ɗaya. Bayan 'yar gajeriyar tafiya sai suka sauko ƙasa cikin wani jeji mai kyawun gaske. Ko ina ka duba furanni ne da shuke-shuke masu ban sha'awa. Wata irin iska mai daɗi na kaɗawa a hankali a wannan wuri. Nan take Jafar, Yalisa, Nargas da Gulzum suka zauna don a buɗe kundin tsatsuba. Zaman suke da wuya sai Elisa ta faki numfashin aljani Nargas ta maka masa igiyar tsabinta a tsakiyar kansa. Take kan nasa ya rabe gida biyu. Sai ga kwakwalwarsa tana kwaranya, nan ya kife ƙasa matacce. Jafar da Gulzum suka kyalkyale da dariya. Kin yi mana maganin munafiki. Ya kwantan bona yana so ya cuce mu, bai san cewa muna sanar da shi ba. Elisa ta murmushi. Ai ba dan na shammace shi ba, da tuni ya mana yadda muka yi wa aljani Darfus. Kai bai kamata mu tsaya ɓata lokaci ba, maza buɗe mana littafin nan mu sha kallo. Take Jafar ya fito da kuban nan ta Miftahu Zarbil ya zura a cikin kafarta da ke jikin kundin tsatsuba, ya murɗa hannun hagu. Sai kuwa suka ji ta yi ƙara alamar littafin ya buɗe. Jafar ya zare kubar, sannan ya ɗaga bangon kundin tsatsuba a hankali cikin tsoro-tsoro. Yana buɗewa suka yi arba da hoton wata ƙatuwar rijiya bisa shafin farko. A saman rijiya an yi rubutu layi huɗu. Jafar ya dubi Elisa da Gulzum ya ce, a cikin ku waye zai karanta mana wannan bayanin? Elisa ta ce, ai babu wanda ya cancanci ya karanta sai kai, tunda dai duk kafi mu rashin tsoro, ni kam yanzu har jikina ya fara bari. Shi ko Gulzum sai ya ce, ni kam ina daga baya baya, da na ji kaya kaya zan cika wandona da iska. Jafar, karanta mu ga abin da zai faru. Ba tare da fargaba komai ba sai Jafar ya soma karatu kamar haka. Wannan rijiya rijiya ce ta bala'i da masifa. An gina ta kimanin shekaru 300,000 baya. Mai karatu shigo ciki ka gane wa idanunka. Jafar na gama wannan karatu sai wata irin iska mai tsananin ƙarfin tsiya ta fito daga cikin kundin tsatsuba, gaba ɗaya duniya ta hau tangal-tangal. Kafin Jafar da sai Lisa su ankara, tuni iskan nan ta zuke su, sun zama 'yan ƙanana mini-mini sun shige cikin wannan littafi. Kawai sai gani suka yi sun fada cikin wata rijiya mai zarfin gaske a cikin wata nahiyar duniya da ba su taɓa gani ba. Jafar, Yalisa da Gulzum suka yi ta tafiya cikin ƙarƙashin rijiyar nan sululu, tafiya ta ki ƙarewa. Sai da suka shafe kwana 3 suna shigewa cikin rijiyar nan sannan suka riski ƙarshen ta. Wani abin mamaki, ƙarshen rijiyar turba ce, ko kaɗan babu ruwa ciki. Saboda tsanani iskar da suka sha a sama kafin su iso ƙarshen wannan rijiya, gaba ɗayansu a suma suka faɗo. Ba su farfaɗo ba sai bayan sa'a 24. Ko da suka farka sai suka yi ido biyu da wata ƙofa wacce za ta iya fitar da su daga cikin wannan rijiya. Nan fa suka tsaya suna kallon juna, kowa idanunsa ya zaro kamar a ce kyat su fita da gudu don tsananin tsoro. Elisa ta dubi Jafar ta ce, wai shin nan a ina muke ne? Jafar ya ɓata rai sannan ya ce, ya zaki tambayi kaza hanyar rafi, sai ki nemi agwagwa ki sha labari. Gulzum ya ce, duk jin ku nake kawai, ai a nan babu rafi babu agwagwan ma, balle a samu labarin. Ko kun san ku a cikin wata duniyar daban muke? Na rantse da girman tsafi wannan duniyar ba irin tamu bace, dan komai nata daban ne da irin tamu. To yanzu menene abin yi? Yalisa ce ta sake tambaya. Abin yi kawai mu tashi mu buɗe wannan ƙofa mu fita. In ya so sai mu ga inda za ta kai mu. Karambaninmu ne da ya jawo mu cikin masifar da ba mu san farkonta ba balle ƙarshen ta. Kawai sai Jafar ya miƙe tsaye je buɗe wannan ƙofar. Gaba ɗayansu suka leƙa waje. Rashin sani ya fi dare duhu. Inda su Jafar sun san abin da za su gani a wajen wannan ƙofa da ba su buɗe ba. Ba komai ba ne sai ruwan teku. Iya hangensu gabas da yamma, kudu da arewa.
Ruwa ne ita kanta wannan rijiya da suke ciki, a tsakiyar teku take bisa wani ɗan mitsitsin tsibiri. Nan fa hankalinsu ya tashi, suka rasa abin da ke musu daɗi. Jafar ya dubi Gulzum ya ce, ai kai aljani ne, kana da fuka-fukai, me zai hana ka ɗauki mu ka ƙetare tekunan nan da mu? Gulzum ya ce, tabɗija, inda zan iya aiki da fuka-fukan nan, ai da tuni ne amfani da su tun sa'ad da muka faɗo cikin rijiyar nan. Na gaya muku fa wannan duniyar ba irin tamu bace, ba abin da za mu iya yi da kanmu. Kun ga, ku dubi sararin samaniya, ba irin na duniyar mu ba ne. Cikin sauri Yalisa da Jafar suka ɗaga kawunan sama, suka ga taurari manya-manya kamar duwatsu, ga su nan birjik a ko'ina. Nan fa ido ya raina fata, suka gasgata magana aljani Gulzum. Kun ga zama ba namu ba ne, ku zo mu afka tekun nan, ko me zai faru ai gara ma mu halaka mu huta da fargaba. Kawai sai Jafar ya fita ta cikin ƙofar da ya fada cikin tekun ya fara iyo. Yalisa da Gulzum ma suka bi bayansa. Ko da suka yi nutso ƙarƙashin ruwan, sai suka ga wani ƙaton rami mai duhu. Kai, ku zo mu shiga wannan wurin, wataƙila hanya ce ta fita daga cikin tekun nan. Jafar ne ya yi wannan furuci kuma ya shige gaba, su ma suka bi bayansa suka nausa cikin ramin. Abinda ba su sani ba shine bakin wani ƙaton kifi suka shiga wanda girmansa ya wuce misali. Nan take kifin ya rufe bakinsa ya ci gaba da sha'anin gabansa. Akalla sai da su Jafar suka shuɗe kwana 22 a cikin cikin kifin nan, suna rayuwa ta kunci, wuya da azaba. Gaba ɗaya jikinsu ya lugub-lugub saboda tsananin zafin cikin kifin. Ba su da abinci sai 'yan ƙananan kifaye wanda kifin ya haɗiya. Tsawon waɗannan kwanaki wannan ƙaton kifi yana ta tafiya ne a ƙarƙashin teku. A rana ta 22 ne ya isa gaɓar tekun, ya fita ya amayar da su Jafaru. Suka faɗo daga cikinsa a matuƙar galabaice, sai da iska ta buge su sosai, sannan fatar jikinsu ta bushe ta dawo yadda take da. Sannan suka miƙe, suka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, suka ga ko ina jeji ne iya hangen su. Nan fa suka nausa cikin dawa ba tare da sanin inda suka dosa ba. Suna cikin tafiya suka ji wani irin huci wanda ba su taɓa jin irinsa ba. Hucin na zuwa ne da wata iska mai zafi. Nan fa suka tsaya suna waige-waige dan sun kasa gano daga inda hucin ke fesowa. Ba zato ba tsammani sai suka ga wata katuwar macijiya wadda saboda tsayinta idan ta miƙe sai su ga kamar kanta zai taɓo manyan taurarin nan da ke sararin samaniya. Macijiyar ta ƙura musu idanu ta ci gaba da hucinta, tana farzar da dafi daga bakinta. Nan fa jikin su Jafar ya kama karkarwa, gudu ya gagara, tsayuwa ta gagara. Ko da macijiya ta rankwafa da kanta ƙasa, suka ga za ta danne su da rafkeken kanta, sai suka ranta a nakare. Nan fa suka kasa tsere suka yi ta gudu yaransu. Macijiya ko bata fasa bin su ba, sai da suka yi ne suna gudu, sannan macijiyar nan ta ɓace suka daina ganin ta. Nan suka zube ƙasa suna haki, numfashinsu yana fita da kyar. Haka dai su Jafar suka rinka haɗuwa da mugayen dabbobi iri-iri har kala 1000. Kowace dabba sai ta yi kamar za ta halaka su, sai kaga sun kuɓuta da kyar. Yayin da dabbar ƙarshe ta haɗiye su, sai suka tsinci kansu a cikin rijiyar nan ta farko wanda suka faɗo cikinta sa'ad da suka fara karanta littafin kundin tsatsuba. Ba zato sai iskar nan mai ƙarfi ta ratso cikin rijiyar ta kwashe su ta yi sama da su, sai gashi sun fito ta cikin kundin tsatsuba sun dawo duniyar da suke da. Har yanzu kundin tsatsuba na ajiya inda suka bar shi, kuma shafin farko ne a buɗe. Jafar, Yalisa da Gulzum suka yi tsuru-tsuru da idanu, sai wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wannan. Daga can sai Jafar ya ce, to yanzu mun ga masifar cikin shafi na farko, don haka sai mu buɗe shafi na biyu mu ga abin da ke ciki. Ko da jin haka sai Yalisa da Gulzum suka ruga gefe guda suka tsaya. Yalisa ta ce, kai ta kadari shugaban hatsabibai, ba dai da mu ba, sai dai ka buɗe ka gani kai kaɗai. Mu muna daga nan, in ka dawo ka ba mu labari. Wahalar da muka sha ma ta ishe mu haka. Jafar ya bushe da dariya ya ce, ai ihu kuke yi bayan hari. Tunda aka fara da ku sai an kare da ku. Ka'idan wannan littafi kenan. Inda za ku gudu ku yi tafiyar shekara 1000, duk inda kuke sai iskar littafin nan ta zo ku.
Jafar na gama faɗin haka ya buɗe shafin gaba, sai ga hoton wata jibgegiyar bishiya, a samanta an yi wani rubutu kamar haka: Wannan bishiya bishiya ce ta masifu da bala'i. An shuka ta kimanin shekara 600,000 baya. Mai karatu hawo ka sha kallo. Aiko yana gama karantawa, iska ta ratso wajen ta cika kundin tsatsuba ta zuke shi, sannan ta zuke su Elisa waɗanda ke can gefe guda fa suka koma 'yan ƙanana muni-muni, sai tsintar kansu suka yi cikin wata sabuwar duniya. A tsakiyar wani katon gida mai ɗakuna 1000, Jafar ya buɗe ɗaki na farko suka kunna kai ciki. Da shigar su suka iske babu komai a ciki, sai wasu manyan dodanni sun ɗaɗɗaure bil'adama da aljanu suna zane su da bulalan wuta. Aljanun nan na ganin su Jafaru suka wuf suka kamo su, suka ɗaɗɗaure su, suka shiga zane su da wannan bulalan wuta. Sai da aka kwana 10 a nemi musu azaba, sannan aka jefo su cikin ɗaki na biyu. Nan ma suka iske ana yin wata azaba kala daban. Kai a taƙaice dai sai da aka shigar da su Jafar ɗakunan nan guda 1000, duk inda aka shigar da su sai an yi musu azaba kala daban da ta baya. Bayan an gama yi musu azabar ƙarshe ne aka watso su zuwa cikin duniyar su. Wannan karan sai da suka yi jinyar kwana 40 sannan suka warke daga jinyar raunukan nan da ke jikinsu. Suna warkewa Jafar ya buɗe shafi na 3 daga cikin littafin kundin tsatsuba, wanda ya ga hoton wuta. A ƙasanta an yi rubutu kamar haka: Wannan wuta wuta ce ta masifu da bala'ai, an haɗa ta ne shekaru ba adadi baya. Mai karatu shigo cikin ta ka sha kallo. Nan take iska ta zuƙo su Jafar ta watsa su cikin wata duniya daban. Sai ga su tsindan cikin wuta mai tsananin zafin tsiya. Nan take suka babbake ƙasusuwansu ma sai da suka farfashe suka narke, amma daga ƙarshe aka sake tashin su aka jefa su cikin wata wutar da tafi wannan zafi. Haka aka yi ta sauya musu wuta har sai da aka sauya su a wuta kala 1000. Kowace suka shiga sai su ji ta fita baya zafi. Daga ƙarshe aka sake watso su waje zuwa duniyar su ta asali. A wannan lokaci ne su duka ukun suka fashe da kuka, suna masu nadaman nemo wannan littafi da suka yi har suka buɗe shi. Gashi ya zame musu alaƙaƙai. Wannan karan sai Jafar ya ki buɗe shafin gaba, ya tsaya kawai yana kallon littafin, hawaye yana zuba daga idanunsa. Ko da aka samu daƙiƙa 60 a haka, sai shafin littafin ya buɗe kansa zuwa na 4. Take Jafar ya arba da hoton kankara, a saman kankarar an yi rubutu kamar haka: Wannan kankara kankara ce ta masifu da bala'ai, an samar da ita shekara aru aru baya. Mai karatu shigo cikin ta kasha kallo. Wata siririyar murya ce ta wannan karatu ba tare da an game ita ba. Muryar na yin shiru sai iskar nan mai ƙarfin tsiya ta fito daga cikin kundin tsatsuba ta zuƙe Jafar da Elisa da Gulzum, suka zama 'yan ƙanana muni-muni suka shige cikin kundin tsatsuba. Nan wannan littafi kundin tsatsuba na ɗaya ya zo ƙarshe. Marubucin ya ce mu haɗu a kundin tsatsuba littafi na biyu. Muna fata masu sauraro kun ji daɗin wannan littafi kundin tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Mai karantawa Muhammad Umar Kaigama ke muku fatan alheri, sai mun sake saduwa. Kuma ku tuna cewa ba a yadda wani ko wata su sarrafa wannan labari ba da na karanta ba tare da izini na ba. Sai an ji ku.